بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 18 ga watan ɗaya, watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in da za mu yi ɗan tsokaci cikinsa a yau a gurguje, khushu'i da ya ɓata. Ma'ana tsoro da ake samu a sallah, nitsuwa da ake samu a sallah yau ta kusa ta zama labari. Kamar yadda mai magana ke magana, za ka ga ce lokaci ya kusa za ka shigo masallacin Juma'a gaba ɗaya yana da wahala ka ga mutum ɗaya mai khushu'i a cikin masallaci. Ka iya shiga masallaci ka fita baka ji mutum ɗaya ba, ko mace ko namiji, yaro ko babba, a sallar ko a bayanin huɗu ba hankalin wani ya tashi, kila har yana kwatanta ƙwalla ko hankalinsa ya tashi. Jikunkunan ne ɗai suke sallah, amma zukata suna can inda suke, iyazan billahi. Kuma wannan khushu'i na sallah shine ran sallah. In don gangunan jiki su zo su yi sallah, mutum ya yi alwala, ya wanke inda ake so a wanke, ya shigo masallaci, ya tsaya, ya yi karatu, ya yi tasbihi, ya yi ruku'u, ya yi sujada, zuciyar nan babu komai a ciki. Wannan sallah malamai sun yi ta saɓani a kanta. Da dama sun tafi ba sallah, sai dai ba za a sake ta ba. In an yi ta haka mutum zai zauna da ita, sai dai wurin hisabi zai ga ya yi sallah babu ita. Ya kamar yadda mutum zai rubuta jarrabawa, ba dama ka zo ka sake. Lokaci ne ake yin ta, kuma an yi lokacin, an yi an gama. Idan kana son ka samu ka ci jarrabawa nan, kai ne za ka tsaya ka yi karatun gaskiya, ka je da niyya da himma da roƙon Allah ya ba da sa'a, ka yi sallar ko ka yi jarrabawar, inda rabo sai ka ga ka samu kaci. To amma kada ka zo masallaci kai baka san abin da ya kawo ka ba, kawai dai al'ada ce an saba in an kira sallah a shiga masallaci a yi sallah. To kuma dama ana cewa addinin Musulunci za a zare shi ɗaya bayan ɗaya, sallah ita ce ƙarshe. Ran da aka soke sallah an gama komai. Kunya ta tafi tuni, abubuwa sun wuce tuni, ita ce ke ragewa. To ita ma ita ce daga ran da aka sutale ta, to komai an sutale. Ba mamaki ka ga makiya Allah har yanzu sallan nan da ake, jam'in nan da ake, wannan jam'i na ɗagawa duk wani arne a duniya mai ƙwaƙwalwa hankali, tunda ya san jam'i na akwai sirri a ciki wanda su sun bincika sirri. Musulmai wanda suka san sirrin jam'in nan sun san shi, wanda ba su sani ba suna cin gajiyar jam'in. Amma arna wannan sirri da ke a haɗu a yi sallah, a yi sallah nan da fahimta da tunani da tadabburin saduwa da Allah, suna ga in ba an raba mutane da wannan sallah ba, babu yadda za a wargaza lamarin Musulunci. To Allah ta'ala ka tsare Musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman ya tsare mu. Allah ka tsare mu daga sharrorin rayukanmu da kuma sharrorin munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shine shiryayye, wanda Allah ya ƙyale shi ya batar da shi ba mai iya shiryatarwa gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah shi kaɗai yake ba shi.
Tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah kuma jakadan Allah ne. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzannin Allah da alayensa tsarkaka. Allah, ka yarda da sahabbansa gaba ɗaya da waɗanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo baya har zuwa ranar alƙiyama. Bayan wannan, a taƙaice jama'a, mu ji tsoron Allah. Wa aslihu a'malakum, mu gyara ayyukanmu gaba ɗayansu. Kowanne aiki mu yi shi kamar Allah na kallon mu. In mun kasa ganin kamar muna kallon Allah, afwan. In muka kasa haka, to mu yi da imanin Allah na kallon mu. Wa raqibuhu, mu tsare, mu kiyaye fushin Allah. Fi ma ta'maluna, cikin abubuwan da muka yi aikatawa, aw tad'una, ko abubuwan da kuke kira zuwa gare su. Allah na ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ma'abuta imani, ittaqullaha, ku kiyayi Allah, haqqa tuqatihi, mafi cancantan tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku mutu, kada ku cika face kuna musulmai, kun ba da kai gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafs, rai ta tsaya ta yi nazari da gobenta, ma qaddamat ligadin, me mutum ya gabatarwa kansa domin gobe, gobe mai nisa, gobe kiyama. Yau Allah ya ma cikawa, da me kake ganin za ka sadu da Allah na wani abun ku zo ku gani? Me ka gabatar, me ka tanadar a yi maka bayan ka mutu? Da dama bayan Allah za ka ga suna yin aiki, suna aiki, sannan bayan sun tafi wasu ayyukansu, wasu karikitansu, sai su ce a ɗauka ba Allah, a bayawa, a ba musu, a ba wa kawunansu, da sunan sun yi wasiya. Wani faskara kayansa gida huɗu, sai a ba da ɗaya. In ya samu masu amana, shi ma ya ɗauki asbab zai ba da, za su cika masa, su kuma su tsaya su bi, su je su dawo, su ga sun kai abin nan inda wannan bawan ike nufi a kai masa shi. Sauran kashi huɗu, yan uku a kasa, sauran kashi biyu ko kuma dangi na kusa, iyaye, ya'ya, mata, ko kuma ku sarrafa biyu. Amma a yanzu yana rai kayan shi ne, sai da ya ga dama yi da shi. To yayi kayan nan da sauran ce, to in na mutu kayan nan dai kusan nawa ne, shi naka ne. To ko kasa shi gida uku, ku ban ɗaya, ko kuma ku ɗebi biyu. Kaga na ba ku mai yawa, shari'a ta yarda. Su kuma 'ya'yan nan, dangin nan, abokan arzikin nan, su kuma za su tsaya su yi duk yadda za a yi abun nan sai sun kai shi inda ka ce a kai maka shi. Kaga wannan tanadi ne don gobe. Ka yi wancan, sannan ka tashi mutuwa ma baka manta ba. Har duk da dai ba wasiyar muke ciki ba, wata rana za mu faɗo kan wasiyar. Ma'aiki na cewa duk wanda ya san yana da abin da zai wasiya, kun ga, kada ya bari sai gobe. Kana da niyya za ka yi wasiya? Eh, to kar ta kwana yau ka rubuta ta. Komai zai iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa ba za ka kwana ba. Ka tabbatar da ka rubuta ta. Ba kana iya canzawa. Ka rubuta yanzu dan an mutu ma kaza, gobe ka duba, in ma ka rage, wa in ma ka ƙara, wa in ma an taɓa ka ce ka fasa. Wannan shari'a ta yarda haka.
Saboda haka nan kakka bari ka kwana kana da wani abu, domin yanzu ka ɗan kuncina, ka ɗan fincina, ka ɗan yi abun da ka yi, kana yi kana burnewa, ka yi ka burne, ka yi ka ɓoye, ka yi ka ɓoye. Ba wanda ya sani. To wannan kaga na ƙarshe kowa sai ya sani. Dangi sai an sani. Kuma su kuma dangi su ji tsoron Allah. Ba ta aka ce wa dole dukiyarka an yadda wa mutane, Allah ya karɓi 1/3 dukiyarsa. To kai ka san wuraren da ka gamsu da su, kai ka san inda ya dace kai, kai ka san abun da kake sha'awa, kai ka san abun da kake ganin ya shiga wani hali. Ba kamar annaba za ka wani zai wa karansa wasiya, wani ne zai wa tim ɗin ƙwallonsu wasiya, ko dukiyar ma gaba ɗaya tun da ba su da ƙa'idar rabon gado. Mu bar dai wannan magana, amma dai aya abin da take magana, ma za ƙaddamta li dinillah. Menene ka gabatarwa addininka, ko menene kake gabatarwa addininka, me kake da niyya za ka gabatarwa addininka? Inna Allaha khabir. Allah fa na da cikakken sanin abubuwan da kuke aikatawa. In alheri ya sani, in akasin haka ya sani. Bayan Allah a gurguje, kathiran ma yas'alul mar'u minna. Muna tambayan junanmu, mutum kan tambaya maza ani mai kan tambayi kansa maza amila ko wa kam amila ko duka. Me na aikata kuma nawa na aikata. Ayyukan alheri mutum kan duba me na yi, sannan nawa na aikata. Duk da yawa abin da muke so mu ce ba aikin muke magana ba, kyan aikin ne ake magana. Don ba na magana yanzu a zo a aikata kaza ba, a aikata kaza, bakin ne ya saba da magana a aikata. A'a, cikin aikin da ake yi menene shi? Mutum kan bincika nawa na yi kuma guda nawa na yi. Amma ‘yan kaɗan ke tambaya ma nusa'ilu an fusana, ba ma tambayan kawo da mu wa kaifa kana amaluna, ya aikinmu yake. An ce ya aikinmu yake, ma'ana wurin kusancinsa da Allah ko nesansa da Allah. Za ka yi aiki, wani aikin kai kana kusata Allah da aikin. Shi ne ma'ana ƙurbuhu min Allah aw bu'duhu min hadayi nabiyina. Duk aiki, kafin mu shiga magana din, za a ana tambaya biyu a kansa: kaifa, lima. Wannan aiki a siffan aikin yake, kuma saboda mai kai aiki. Don an ce saboda mai kai, ina da bukatan amsa don Allah aka ikhlasi ne. In an ce yaya kai aikin, siffan aikin, ana nufin yadda annabi ya yi bayani kai ko kuwa irin naka kai. Wa hadha min jahlina, tambayar adadi guda nawa. Wa hadha min wa taqsirina, da gazawan mu fi haqiqatil ibada allati yuriduha Allah minna, wanda Allah yake so daga gare mu. Fa innal mu'awwal alaihi, abunda ake dogaro a kansa, fil ibadati kulliha, a ibadodi duka ba sallah kadai ba, ikhlasuha wa sihhatu adaiha. Kaga guda biyun kenan: ikhlasi, ingancin badawa. In an ce ikhlasi, don Allah, babu wani a ciki. Ingancin badawa, an yi shi irin yadda annabi ya bayani. La mujarradul itiyani biha, ba tsura aikin ba, aikin nan don Allah aka yi, kuma aikin nan an yi shi yadda annabi ya bayani. To ba maganan yawa ake ba, wannan shine abin da ake duba, wannan shine ka'ida ta karɓan aiki. Wa hadha Allah wa laqad bayyana Allah fi kitabihi al-karim. Allah ya mana bayanin wannan a littafinsa mai albarka, annahu khalaqana liyabluwana, ya halitto mu ne don gwada mu, ayyuna ahsanu amala, wane ne yafi kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki shine wanda aka yi shi don Allah, aka yi shi yadda annabi bayani.
Qala ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wane ne ku yafi kyakkyawan aiki? Qala fi suratul Mulk alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Allah ne ya halicci mutuwa da rayuwa liyabluwakum, don jarabta ku, ayyukum ahsanu amala. Wa dhalika, ainihin wannan saboda abun da yake fata. Wa dhalika liman kana yarju liqa'a rabbih, liman kana yarju liqa'a rabbih, wanda ke fatan saduwa da ubangijinsa, wanda yake tsoron saduwa da ubangijinsa. Yana neman wanne aiki ne yafi. Kamar yadda aka faɗi a suratul Kahf, man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke tsoron saduwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, yayi aiki na gari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In an ce aiki na gari kuwa shine wanda an yi shi don Allah, kuma an yi shi yadda annabi ya bayani. Qala al-arifuna, masana alqur'ani, masana Allah na cewa ahsanu amalan ay aswabuhu wa akhlasuhu, aikin da yake zamowa daidai, kaga da ba annabi bayani kenan, aikin da aka fi yansa saboda neman yadda Allah. To sawa'un sallah ce, wasi duk dai ayyukan ibada gaba ɗaya bakan damiya ce. Wa hatta nabluwa anfusana, inda za mu tsaya mu binciki rayuwanmu, mu binciki rayuwanmu, wa nusahhiha akhta'ana, mu gyaro kurakuranmu. Ta'alu bina linaqifa ala waqina, mu tsaya mu duba rayuwanmu fi ibadati min ahammil ibadati, mu ɗauki ibada ɗaya daga muhimman ibadodi, wa aktharuha tikraran, wanda aka fi yawan maimaitawa, fil yawmi wal laila, hiya awwalu ma sanuhasabu alayhi, su ne farkon abin da za a yi mana hisabi a kai. Wa hiya akhiru ma nafqidu, kamar yadda malamai suka ba da labari, shine ƙarshen abin da za a rasa a addini. Za a rasa abubuwa, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Ran da aka ce an daina sallah, an rufe masallatai, addini ya kare. Inda aka ce an daina sallah a jam'i ta zama abin da, to addini ya kare. Innaha sala kitabullahi mafruḍ, hafizu ala salati wa salati wa qumu lillahi. Allah ta'ala ya wajibta mana sallah. Me ma ayan take cewa? Ya ta kwanta. Ko tsare sallah, ya sallah a lokacin ta. Inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta. Kitaban mawquta. Littafi ne ainihin wajabtacce, Allah ya wajabta ta alal muslimi. Wal haddul fasil, kuma sallah ita ce bambanci bainal islam wal kufr. Da wannan zaka bambance taron musulmai da taron kafirai. Walan yakuna hadisana hadha al-yawm, sai dai maganar da za mu yi a yau ba ana magana ba farillan sallah. Ba muna maganan wajiban sallah ba ne. A'a. Walaysa al-hadithu muwajjahan li ulaika an-nafari. Maganan ba an fiskantar da ba ga wancan jama'an alƙilla al-mudayyi'in lis-salati, masu tozartar da sallah ba. Wal mufarridina fil wajibati, masu sakaci da wajiban sallan ba. Lakinnahu hadithun muwajjahun li nafari. Yau maganan ta masu sallan ne kanta. Ainihin minal muslimina al-muhafizina alaiha, ala salati, masu tsare sallah. Nan maganan akan masu sallah ne kullum kullum. Ala salati bi awqatiha. Magana ce yau waɗanda suke sallah a jam'i wa ma'al jama'a wa ma'a jama'atul muslimin. Suna sallar kullum kuma suna yin ta a jam'i. Ula'ika alladhina yarjuna rahmatallahi, wanda wa'innan su ne masu neman rahmar Allah. Wa yarghabuna fi ma'rifati akhta'ihim, masu son su gane kurakuransu su gyara. Wa yatatalla'una ila al-iktida'i bi khairil bariyya, suna neman yin koyi da fiyayyen halitta.
Jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haythu sabaqa haditha, wanda mun yi magana anil khushu'i, game da tsoron Allah, ladabi a gaban Allah, bi mafhumihi al'am. Wa hajatuna ilayhi, da bukatuwanmu yau zuwa ga tsoron Allah. Fa hadithul yawma anil khushu'i fi salati. Khushu'in nan kamar yadda aka faɗi ana maimaitawa, lubbus salati, shine tsokar sallar. Khushu'i shine ran sallar. Sallar da ba a yi ta da khushu'i ba, babu ita fa. Ba ta dare, sallah ce matacciya aka yi aka miƙa wa Allah. Wa hadha al-khushu'u alladhi iftaqadahu kathirun min al-musallin. Khushu'in nan da daman masu sallah, in ba mu ce dukkan mu ba, mun rasa shi. Walam takfi al-musibatu bi faqadiha inda awamin nas. Ba fa wai mutanen gari ne suka rasa khushu'in nan ba. A'a, malamai. Manyan mutane su ne babu khushu'in a tare da su. Masu koyar da khushu'i ma ba khushu'i. Inda awamun nas bal shamilatil khawas. Rashin khushu'in nan ya haɗo zaɓaɓɓu illa man rahim Allah. Wasara da'u faqadil khushu'i. Wannan musifa ta rasa khushu'in nan hatta shamilat nisa'a ila janibir rijali, har mata a tare da mazaje. Abun ka koma kwiɓin mazaje. Yau khushu'i hatta ina jin lokacin da muka sa an uluwul himma inda nisa, wato an rasa me ake karantawa ciki. Wance ta yi kuka, ta yi kuka, har ta mutu tana kuka. Wance ta rasa ido, wannan ta rasa kaza, wacce ta yi baƙin irin saboda tsoron Allah. An dawo kan mazajen su ma wannan kaza, wannan kaza. To ko an karanta littafin, sai a karanta littafin a gama gaba ke ɗaya. To mu dai masu karatun ba mu san khushu'i ba. Ya za mu yi mu gadarwa da wasu shi? Ba a maza ba, ba a mata ba. Yau sai za ka ga kai da ka taso kila da wuya a ce ka taɓa zuwa katar da babanku zaune yana kuka. Yana kuka, yana kuka, release. A gama ka tambaye shi ce maka aya kaza ita ta sa shi kuka. Ko ya tuna tsayuwansa gaban Ubangijinsa shi ya sa shi kuka. Ka je ka tadda mamanku tana kuka, tana kuka, tana kuka, ka zauna kana jira kila har sai lokacin da hankalin ta kwanta, babu me ya faru. Me ya faru kike irin wannan kuka? Ta ce masa ɗan nan na tuna saduwa na da Allah. Ayan nan ce take bani kuka. Wannan labarin nan shi ke ɗaga min hankali. Tsayuwa na gaban Allah shi ke bani hankali. Kamar yadda na faɗi muku a fara magana na, za ka iya samun masallacin Juma'a na sosai ma sosai inda ake haɗuwa, sai ka shiga ka yi sallah ka gama, liman bai yi kuka ba, na'ibi bai yi kuka ba, malaman shehinnan masallacin babu wani wanda ya kuka, a mata babu wanda ya kuka, iyakaci jikin ne gab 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 ake sallah kawai a gama. Kila ƙarshen ta ma a ƙare da shewa da dariye-dariye in aka ce ga ɗaurin aure. Hayaniya mene ce a wannan ma yanzu dariyan da ake shi ma ibadan ne. In dai ka zauna ka karanta littafi, ai kuna nan mafi mu'uzamin ku. Mun ɗauko wannan littafi Ulul Himma inda Nisa'i, ba su ne kaɗai ba, Ulul Himma inda Rijali. Mutum na tsaye na sallah masallaci ya rushe, shi bai masa ya rushe ba. Masallaci yana sallah gobara ta kama fafafafafafa, ana jikan manzon Allah wuta, jikan manzon Allah wuta, wuta. Bai ma sani ba yadda aka shi wuta ana ce ana taimaka magana ya sallah zai me ke faruwa, aka ce ai wuta, ana gaya maka wuta, inda zai duba kayansa ya ƙone. Yanzu fa Ta bakin masu hankali inda littafin ake kasa ce wai to in haka ne mu yanzu mu ma ko musulman ne. Wa'annan mutane su muke koyi da su. Wa'annan su ne magabatanmu. Shin wannan wani abu ne da ya shafe su su kaɗai ko har mu ma ya shafe mu? To manzon da ya karantar da su dai su ne suka zama da karatun haka aka tafiyar da abin dai. Alal haƙiƙa ba za mu iya rufe ido mu ce ba daidai suke ba, mu ne muke daidai yanzu. Mu ce ba su fahimta ba. Mu ne yanzu muka fahimta. Kai, mun yi tsaurin ido. Ko mun yi rashin hankali. A ce maka yanzu irin su Umaru radiyallahu anhu, irin su Abubakar, irin su Usmanu dan Affan, irin su wane ne, irin su wane ne, in wa'annan na ƙasa ƙasa baka san su ba. Amma wa'annan ai sanin su ya zama dole. Ko shugaban kwata-kwata ana ce an same shi yana sallah fi sadrihi aziz ka azizul mirjal. Cikinsa na ta farfasa. Yadda ka san tafasan tukunya. Ko yadda ka san ƙugin inji. Yana kuka. Muko za ka shiga ka fita a gama sallar ma. To sai dai masha Allah akwai wani ma ba sallah ke kawo gaisuwa na zo ne kwana biyu ba mu sadu da juna ba, bari zo in yi sallah mu gaisa. Sallah ba magama ce ta gaisuwa ba, sallah magama ce mabautawa Allah. Mun haɗu a ɗakin Allah. An ka ganni in na ganka in an yi menene nan ne kawai muna tafiya tare mun ga juna. Amma ba wuri ne zai zauna a maishe shi lokacin mitin, lokacin dariye-dariye, lokacin abubuwa dai ga su nan ga irinsu. Abubuwa sun yi nisa, ‘ya'yanmu ba su koya daga gare mu. Mushkilan nan dai gaskiya ta fi girma a kan mu tsofaffi. Yaran nan ba sa ji ba su, amma fa mun fi su. Ba mu nuna musu haka ba. Wasigaru ila janibil kibar. Yara a wurin manya. Sau nawa za ka samu yaran nan mala idan suka ga manya na kuka suna kuka ninkin na yaran. Ninki. Allah har yanzu ba zan manta ba. Akwai lokacin da me ake karantawa ne dattawa suka fara hawaye. Allah wani yaro gindin filacin da zauna ya dinga rusa kuka, ni sai da tausaya masa. Kuka ike tsakaninsa da Allah. Hawaye zuba ike daga idonsa. Ballantana ma ka ɗauka ko ba abun nan ba, ya zauna kawai ya haɗa kai da gwiwa. Kuma yaron bannan ya kai shekara 10. Wannan tukun fiha bi adamil khushu. Wannan musibar na rashin tsoron Allah nan, na rashin kaskantar da kai fi salati ba ta zama hadasan tari'an bal wujida fi man qablana. Wannan abu tasowa aka same shi. Wacce dai aya kakka daɗa kakka ƙara fa khalafa min ba'dihim khalfu adaa'u salata wattabahu sha'awa fa sawfa yalqawna, ita ce musibar. Duk ma wani fassara da zaka bata inda zaka juya ka kallo mu haka kaga mu ne a ciki, mu ne wannan khalfun sayyo ɗin wanda muka zo muka gaji wa'annan daga muka tozartar da wannan sallan, muka mayar da duniya ita ce hammu lahira ko uku. Walakin bi nisbatin mutafawita, illa abun na aukuwa na daɗuwa mutafawita. Wa kullama sha al-jahl, duk lokacin da jahiltan addini ya ƙaru, ya zama ana ilimi ba mai amfani ba, wa qallat tuqa, tsoron Allah yi kaɗan. Washtagalan nasu, mutane suka shagaltu bid duniya. Aniti Juma'a za ka gani, Juma'a. Shi ma na ikon Allah sai dai ka ga 'yan yara. Duk ina tsofaffi suka tafi, duk ina 'yan tsakiya suka tafi, babu tsofaffi, babu yadda 'yan ƙananan yara za su cika wuri. Wannan tsoron da ake ji akwai alheri, sarin alheri, amma su ma yaran muddin tsofaffin can haka suke, su ma za su bari.
Ana gudun suna ganin mu ma in mun girma za mu daina zuwa. Sai dai Allah ka tsare su. Wani yaro wanda ya fi ni hikima yana ce min, malam, ka daina faɗin wannan magana, ka roƙi Allah, a roƙi Allah ya tsare ƙwaƙwalon yaran nan. Su kas su zama irin abu yadda kuka zamo. Sai dai a roƙi Allah su ɗore. Wasu da garin nasu bi duniya anidi kasuwa aiki. Kullama tasal huwa, duk lokacin da ramin nan ya ƙara faɗi, qallal khushu'u fil ibadati. Duk lokacin da neman duniya ya daɗa tsanani, jahilci, rashin sanin addini ya daɗa faɗaɗa, to ku za ga khushu'i ya haikata. Wala in sahal nisbatul qawli, in ya inganta jingina wannan magana ga wani daga cikin bayin Allah, yana cewa yushiku an tadkhulul masjida. Lokaci yayi kusa, zamani ya kusa zuwa, wani mugun zamani za ka shiga masallacin juma'a fala tara fihi rajulan khashi'a. Za ka shiga ka fita da wuya ka ga mutum ɗaya mai tsoron Allah. Mutum ɗaya ina da wuya ka gani. Za ku ce na dame ku da wancan littafi da makaranta a goron sallah. Ku duba wani yaro ne ya ɗauki alƙawari lokacin kawai wa'azi ya ji ya karanta abin da kan ce ya ɗauki alƙawari, amma ba dole ne an ce kai ma ka je ka ɗauki, an ce ba zai ƙara magana da mutum ba, zai ƙara dariya ba sai ya sadu da Allah. Bai ƙara dariya sai ya sadu da Allah. Kuma haka yake, ina shigowa masallaci in ya samu lungu ya zauna ina nafila, ba abin da za ka ji sai dai kukan shi. Haka la'asar, haka magrib, haka isha'i, asubahi. To abun ya riga game, kila za ka je wancan na kuka, wancan na kuka, har dai sai dai a dinga magana wane ya fi wane kuka, wane ya fi wane kuka. Mu ko yanzu a rayuwarmu mai ban dariya, mutumin kirki ne yana ba da dariya. Bi isar dahiku. Fahiyar baliyatul kubra, wannan ita ce babban musiba, wal musibatul uzma. Wala kulli halin, ai duk ma inda aka fama min shakkin, ko shakka babu anna giyabal khushu'i, bacewan wannan khushu'i fi salati zahiratun khatira, wata mummunan siffa ce. Wada'un yastahiqqu alwaqafa, ciwo ne ya kamata a tsaya a kansa san yadda za a magance shi ko a rage. Wa yastawjibu al-ilaj, lalle wannan ciwo ina neman magani. Ba za a ce haka muke ba, ai mu haka Allah ya halicce mu baƙaƙe ba ma kuka. Ƙarya ne, baƙaƙe su ne sarakan kuka. Kar mu je da nisa, ku duba wanda ya zo ana roƙon ruwa a Ka'aba ɗin nan zamanin su Abdullahi bin Mubarak, ai baki ne. Wanda Abdullahi bin Mubarak daga cikin manyan masu gudun duniya ya koma yana neman wannan bawan hatta kai ya yanta shi. Kwana kaza ana roƙon Allah a harami, Allah ya kawo ruwa, Allah bai kawo ruwan ba. Can Abdullahi bin Mubarak ya tsaya kawai yana ta tunani, sai ga wani can ya taso da yan tsummo karansa ya yi wa alala, ya shiga cikin masallaci, ya shiga cikin rinkin mutane, ya yi nafila, ya daga hannu yana roƙon Allah, yana cewa kawai magiya yake wa Allah, yau Allah sai ka yi ruwa, yau Allah sai ka yi ruwa. Ida kuka malam, kafin a jima sai ga hadiri ya taho. Manyan malaman na nan wanda aka sani duk ba du'ayensu Allah ya karɓa ba. Abdullahi bin Mubarak ya bi shi, ya ga gidan da ya shiga, bawa ne. Ya dawo ya samu Fudailu wanda ake labarin yawan bautan Allah sa. Ya ce Fudailu, an sha da mu, an riga an tsere mana. Ya ce me ya faru? Ya ce Allah ya karɓi du'a'in bayin Allah ya zau. Ta tabbata mu ba bayin Allah ne ban ɗaki ne ba. Ya ce me ya faru? Ya ce wani bawa na gani yau, kagar wannan da aka yi, wani bawa ne ya kullo daga wani gida. Ya kullo ya shiga cikin masallaci baki, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, yana roƙon Allah. Shi kenan kawai sai ga gari ya tsinke da ruwa. Ya bi shi, ya je gidansu. Ya ce wa mai gidan da Allah akwai bawa na sayarwa? Ya ce akwai. A fito da wannan, ce ba shi nake nema ba. A fito da wannan, ce ba shi. Can aka fito, ya ce yawa wannan nake nema. Ya Wannan ba na sayarwa ne ba. Wannan ba zai maka ba. Ice a'a, ni shi nake so, shi dama shi na biyu. Ya saye shi. Aka sayar masa da shi. Yake ce masa ainihin Abdullahi ya ce mai gidana. Ya ce ha, ni fa bawa ne. Iska kai min iskanci, ni bawanka ne. Kaza kaza. Ya ce a'a, kai ba bawa ne ba. Zan yanta ka yau kuma ma zan maka aure. Zan baka gida. Dama Abdullahi bin Mubarak mai kuɗi ne shi. Ya gaji kuɗi a gidansu. Yanta ka zan yi. Ya ce ka yi min rai. Ya ce a'a. Ya ce ka ga wani abu ne, me ya sa ka yi min haka? Ya ce ka ji ka ji jiya na gan ka ga abun da kai ga abun ka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ba ni dama in yi nafila raka'a biyu. Sai sha ka yi haƙuri, ga gidan abokina zan kai ka, ka je ka yi wanka ka yi nafilanka a cikin gidan ɗin. Ya ce ka yi min rai, kila ba zan kai gidan ba. Nan take ce to yi nafila mu wuce. Yi nafila raka'a biyu. Kawai sai ce Abdullahi bin kana da saƙo? Ya ce ban gane ba, in kana da saƙo lahira ba ni. Zan mutu yanzu. Ya ce don Allah ka mutu. Ya ce a'a. Ya ɗaga hannu ce ya Allah ka karɓi raina. Kada wayannan mutane su tozarta ni. Ya Allah ka karɓi raina. Nan take yanke jiki ya faɗi. Labarin da ake sai dai su haɗu gobe kiyama. Irin wa'annan mun karanta su a wannan karanta. An yi wani ma mai kama da haka. Rigar da yake sawa aro yake yi. Amma lokacin da aka haɗa kuɗi za a kai masa, da ya gani ce muni na kuwa cin mutunci, kama roƙon Allah, Allah karɓi nan take mutu. To nan maganar munasaba, wani mutum ce maka a mu baƙaƙe haka Allah yi mu mursisi muke ce imanin mu ya ƙone. Kurmus. Yasa zukatan mu ko ƙwalla ba su iya yi kaman dutse. Dama Qur'ani ya ce law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a. Amma mu mutum bai iya yin kuka. Wannan ya wajaba mu tsaya mu kawar da wannan bushewan zukatan nan namu saboda abubuwa guda biyu. Al'amrul awwal, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Abinda za a fara mutum bincike gobe kiyama sallah. Fa in salahat salaha lahu sa'irul amali. In sallah ta yi kyau, sauran ayyuka za su yi kyau. Yau a ce maka ka ɗauka ka yi salloli wasu sun rushe. Ɗauki misalin irin su masu wajen shekara 70, a ce maka ebe 15, sauran 55. Ana neman ka da sallah nawa a kullum? Biyar. Biyar sau 30, 150. 150 ɗin nan kana neman sau 12, wajen 1,800 ne. In ka yi su sau 55 zai baka wajen kusan ainihin nawa? 99,000 da 3,000 da 9,000. To malam kai dubu ainihin 99 ina zan samu su gobe kiyama? Wancan ta rushe, wannan ta rushe, wancan na yi ta ni ba san yadda aka yi ta ba, wani wurin ba a yi ta ba, wani wurin in an yi kaza. A ce ana nema na da sallah 99,000, ina zan fita su gobe kiyama? Kuma daga nan in ba su cika ba an soke gaba ɗaya ibadodi na. Sauran ibadodi ko kallon su ba za a yi ba. Domin menene? Sallah babban aikin an yi wasa da shi. Wa in fasada, idan ta rushe sallolin nan aka ce mutum ya gama ba karɓa ba, fasada sa'irul amali. Hadisi Imamu Tabarani ya fito da shi. Wannan ya isa mutum ya zauna ce kai sallan nan dole a sake nan yau, kamar da ce muku ana magana ne akan masu sallan, ba ana magana kan tariko sallah. Ku mu masu cewa muna zuwa masallaci muna sallan. Abu na biyu, annal mar'a laysa lahu min salatihi illa ma aqala minha. Mutum fa bai da komai a sallah sai irin fa'idan da ka samu daga sallar, irin abun da sallan ta daɗa maka tsoro, tsoron Allah. Wanda inda iku iku kai da matarka ko kai da mahaifinka wanda zai muku maganin riya, To yau da aka ja kai sallah, mai ka samu karuwa da shi? Wacce fa'ida ka samu? Da safe ka yi sallah asubahi, wacce fa'ida ka samu a sallar? Azahar da kai sallah, wacce fa'ida ka samu? La'asar da kai sallah, wacce fa'ida ka samu? Magariba da kai sallah, wacce fa'ida ka samu? Isha ka yi sallah, wacce fa'ida ka samu? Fa'idodin da ka samu na kwana 7, wacce fa'ida ka samu? In ku haka kake ta yin sallah ba fa'ida ba kuma sallolin ka suna ajiye kangwaye ne ga su. Irin ladan da za ka samu, irin fa'idar da ka samu a sallar na alaƙarka da Ubangiji, alaƙarka da addininka, alaƙarka da alaƙarka. Don Abdullahi ɗan Abbas yana cewa, ya ruwaito hadisi, innal abda la yusalli salata. Yace wallahi bawa zai dinga sallatar sallah walam yuktab lahu illa nisfaha. Dubiya ba a rubuta masa sai rabi. To ka san ko ka samu rabin sallah, to la'alla ka yi bas. Akwai mai sallah ba abin da yake samu illa thuluthaha. A makin na duniya ko 1/3 ka faɗi. Aw rubu'uha, ko 1/4 sallah. Kai akan kai mutum ya yi sallah bai samu wani abu ba sai 1/10 sallah. Sallah na makin ɗinta. To sallah ko mutum ya dinga irin wa'annan salloli, ya dinga irin wa'annan salloli, ya samu 1/10, 1/5, 1/10, 1/5, ɗaya bisa kaza. Kila wata in yi sa'a a wata, kila ya samu wanda ya samu mai 50 ɗin a wata. Tun da dai ta tsaya irin yadda ka samu dugunzuma, yadda ka samu hassala, yadda ka samu firgita, yadda ka samu tsoron nan, to irin ladan da za ka samu irin ladan firgicinka tsakaninka da Ubangijinka.
Wace nan da ya ce illa ma aqala min
Shi ne aƙalu abin da ka fa'idanta daga sallar.
Na'am, to irin tsarin da wasu aka samu suke gani a cikin sallah, kamar irin abubuwa kamar tsara yaƙi da kuma kaza, shi ma zai shiga ciki.
Kamar me?
Kamar da za a ce Sayyidina Umar in yana sallah yana tunanin yaƙi ko wani abu haka.
Eh, wancan ai shi gaba ɗaya tunaninsa ne ya riga ya koma ga Allah. Ai shi nashi ya narke har ya koma misalin ya zama kamar mai mujahada, yana cewa to wajen tunani ne ya tafi ko da sakamakon tunaninsa ya kawo. Ainihin mutum yana sallah ka tuna komai sai Allah. Eh, shi ai Allah ne shi gaba ɗaya ya riga ya miƙe kan hanya gaba ɗaya, bai tuna wani abu ba Allah ba. Mutumin da yana sallah yake shirya yaƙi. To kaga yaƙi ne Allah ne. Har ta kai zai iya ina cikin yaƙi yana zaɓen waye zai jagoranci yaƙi, yana sallah sai ya tuna. Ina gama sallah ce wanda za a sa, kuma ƙarshen sai a ce nasara. Baka ga hatta saboda Allah ya yarda da shi ba, a juma'a fa irin yanzu ana sallar juma'a fa kawai ina haka ya kallo runduna tana yaƙi a cikin tafiyan wajen wata guda. Ina kan mimbari sai ga mutane a dajin kaza. Sai ga matsala za ta faɗa musu. Bai aune ba kawai shi ma ya kasa cijewa, ga su suna tafiya jama'ansa, ga wasu sun kusa cin musu, sun kusa su yi musu abin nan kwartan ɓauna, yake ce musu wane wane dutse, shiga dutse. To dama a cikin wasu duwatsu ne maza maza suka saki titi suka shiga cikin duwatsu. Sun shiga kenan an kwanta an yi bakan kafin a jima sai ga runduna kataka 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 suka wuce. Da suka wuce suka tasan musu. Ina Madina. Ka san shi gaba ɗaya tunaninsa ya miƙe ya koma Allah ne, daga Allah zuwa ga Allah, don Allah, saboda Allah. To kaga irin wannan asalar shine aka samu ina sallah wani lokaci nan a masallaci ake ɗaukar sa bai ƙara sallah ba, haka aka ɗauke ya shimfiɗe kawai. Ina sallah kawai ya yi ƙasa. A ɗiba je gida ana ta dubo shi, me ya faru, me ya faru? Aya kaza ce, ko san aya kaza ce ya karanto. Tunda yana cikin karatu yana karatu na aya kawai fashe da kuka ya yanke jiki faɗi. To kaga nashi ya miƙe. Idan ya miƙe mutum zai haka yanzu ka kaga ai mutum ƙarshen ta sai dai ka tuna duniya.
Sai dai ka tuna wani abu da ke so ka cimma ya gagara cimma. To in ya zama haka, kaga duka Allah ne. Irin wannan wanda tunanin shi wannan kawai akan tunanin Allah, ba ma tunanin yadda da'awa take kawai, yadda addinin musulunci ne a gabansa, da addinin yake kwana, da addinin yake tashi, da addinin yake shiga sallar, da addini a cikin sallar. Kaga ai akalu ne a cikin sallar har ya gano ga yadda za a yi haka. To haka wannan haka, don haka nan wannan. Amma mutum zauna kana zaune, kila ƙarshen ta kana tuna kun yi alƙawari da abokinka, a'a kana bi bashi, a'a kana tunanin za ku je ku kaza, a'a za a ɗauke ka aiki a wuri kaza, a'a an muku ƙarin albashi, akan haka ne kake ta tunanin ka, a'a yanzu kana tunanin masararka kila shanu sun cinye, kana tunanin a'a yanzu kana buƙatar yanzu ka je ka shuka wake, yaushe za ka je ka shuka? Wannan duk duniya ne. Kana tunanin an kama kayan ku akan hanya, kana tunanin a'a a rumfunan ku an ba ku notice tashi za ku yi, kana tunanin wannan, kaga duniya ke tunani, ba sallah kake tunani ba, ba addinin Allah kake tunani ba, rayuwarka ke tunani. Kuma dama ainihin zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Kaga wannan qanatir al muqantara ne duka ake ta magana. To zai iya yi wani sa'o'in ma la'alla wata kake so, ko da auren ta zakai, ko kuma a'a ne kawai ta riga ta shige ma zuci, har a sallah ita ke tunani. Yan ƴaƴanka kake tunani zaka je ka samu a wane kaza, wane kaza, duk duniya kake tunani. Zinatul hayatud duniya ne tunanin ka gaba ki ɗaya, baya magana akan addini, kan tunanin rayuwarka ne duka. In kai ɗinki riga taka ce, in ka sai mota taka ce, in ka gama ginin gidanka naka ne. To ina na Allah? Babu. Na duniya ne wancan. To haka, to in kuka zauna kana sallah kana tuna abin nan, yanzu ba gani ba mutum sallah zai shigo ba wani lokaci ya manta, yana cikin waɗanda suke abin nan, amma ya manta ya shigo da wayan shi yana zube. Kana sallah sai ka waye gari ka kawo goge masallaci. Kana sallah sai ka ji ka saka disco a cikin masallaci, ɗakin Allah, wanda ko a cikin gidanka bai kamata a ji wannan tare da kai ba, a gidanka bai kamata a ji ka tare da wannan ba. To kuma ustazu ga abin nan, ko cewa aka ce wayarka ko ce ta ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ai ka yi laifi a masallaci. Ba wurin sallama ne ba. In za a shiga masallaci ba sallama aka ce ba, ainihin salati ga annabi aka ce. Allahumma ftah lana kaza. Fa hal tara ya akha al-islam an turadda a'malaka, kana ga asoke ma ayyukanka al-ukhra bisababi adami islahi salatika, saboda sallaka bata gyaru ba. Idan fa bata gyaru ba, babu wani abu na aikinka da za a duba. Ban sani ba ko a iya haɗa wannan da wannan, a ce ma ka shigo ƙasa ba passport gaba ɗaya, ina jin ko jaka ka bara duba ba. Yanzu za a tarkata ka ne da kai da jakar a ƙudundu ne kuma inda ka fito. Ka shigo ba ƙa'ida, duk magiyan da za ka yi, duk ma wani wanda ya ɗaure ma gindi. Sai dai in baka shiga cikin hukumar ainihin na abun nan ba, Allahumma illa wa'inda kuma ga irin halinsu ba a maganar su. Yan uwa musulmai, a gurguje, ayyuhal musalluna, wa huna taridu al-as'ila at-taliya. Na ɗaya, khushu'in nan tun da dai ya zama dole. Idan babu shi a sallah ba a karɓe ta ba, to me shi? Me hukuncinsa? Wa ma mazahiru adam al-khushu'i, kuma menene sakamako in ba a samu khushu'in nan ba a sallah? Wacce hanya za mu bi mu janyo wannan khushu'i? In amsoshi sun amsu a ciki, falillahi alhamdu, in ba su amsu ma ba, ka je ka nemi amsar kayanka. Abu ne dai kawai abin da ake so ka sani a wannan huɗuba, khushu'in nan dole ne. Sallolin nan da kake ta tayi, idan fa babu khushu'in nan, za ka je ka tadda su a jibge, ba ɗaya da aka ba. Amma ma'anar khushu'i fi salati fa huwa kama qala Ibnu Kathir rahimahullah, tafrighul qalbi laha, kakkaɓe zuciya zuwa ga sallah. Allah ji kan iyayenmu, littattafan da muke karatu wanda suka ɗora mu akai, in ka ɗauko Ahlari yana cewa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil Muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. Har ka taso zaka zo sallah, ka zazzage zuciyarka gaba ɗaya daga duniya da abun da ke cikin duniyar nan, ya zama Allah ne kawai a ranka. In ka zo wannan sallah, ka tara tunaninka, ka shaggala rayuwanka gaba ɗaya don Ubangijinka, da tsayuwanka, da ruku'unka, da tasbihinka, da kabarbarinka, da sujadarka. Wannan sujada da kake sujada ce ta girmama Allah, girmama shi ta kai har sai ka kai goshinka ƙasa. Ba ka kai goshinka ƙasa sai don Ubangijinka. Ba za ka sunkuya wa wani mahaluki ba sai dai Ubangijinka. Shine har za ka yi ruku'u bayanka sai ya yi santa da kanka. Wannan duka kana yin sa ne domin Allah. Wannan shine ake ce masa farko daga cikin khushu'i. Wa adamul ishtigali bima adaha wa itharuha ala ghairiha. Fifita ta akan waninta. Ai ko da misali yasa aka ce wasu mutane ba za su ba don za a ɗaura aure, kawai ku zo ku tsaya mutane a bakin masallaci kuna daga musu hankali. Wannan ai hayaniya ne, hayaniya kuwa masallaci ku kuna nan ko kun yi tako, me yasa ku yi haƙuri ku ɗaura auren ku a can. In nan za ka zo ka zo mu yi, in can za duk ɗaya ne inda aka ɗaura auren nan ya yi. Amma ba za ku zo inda ba a yi sallah ba ku zo ku tada musu da hankali da hayaniya. Ku kuna buƙatar nutsuwa ne. Wa hina idin takunu qurratu aini lil musalli. Ita ce sallar da take zama wa murna, sanyin ran mai sallah. Kamar yadda annabi yake ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Allah ya sanya min nutsuwa na a sallah. Duk yadda annabi ya dugunzuma, duk yadda abu ya dami annabi, ana ce hayya ala salah, kuma ya kwanta. Sai hada hada, sai tafiya alwala, sai ƙara nafila kafin a ba da wani gab ɗin da za a zo a yi sallah, sai annashuwa, rige-rige ake, ana walwala, za a rabauta, za a rabauta, za a ajiye wani wajibi na farilla guda ɗaya, bari kai nafila kafin shi ma akwai ladan shi, ko da za ka samu matsala a wacce sallah a cika ta maka da wannan. Dole jikinsa ma zai karyo. Wa adamin iltifati, da rashin waige-waige huna au hunaka. Haka Ibnu Kathir ya fasara khushu'i. Huwa bi ikhtisari, a taƙaice, sukunul jawarihi, nutsuwan gaɓaɓuwa, ana harakati ghairil ma'zuni biha shar'an, daga motsi wanda ba yi shari'a da shi umarni da shi ba. Yanzu a gani mutum yana sallah kuma in ya biyo ka sai ka kashe shi. Kiyashi in ya shigo maka sai ka sosa shi. Wannan akwai nau'in rashin tsoron Allah ciki. Babu khushu'i. Sauro ya cije ka, ka kai masa duka. Sallah ba ta ɓace ba, amma ka fita daga bayin Allah. Sallah kana nan. Amma har za ka ji wani abu ya galla ma cizo, ka je ka kai masa ka sosa, ba tsoron Allah tare da kai. Ko kwanan nan makaranta wani da zirnaƙo ya taso ya sauka jikinsa nan, ya kafa abu nan ɗinsa, ya kafa, ya kafa, sai ga jini na zuba, shi ko motsi bai yi ba. Motsi ya motsa inda ke bai motsa ba saboda yana tsaye gaban Allah. Akwai ɗan talakin da yana tsaye na sallah ta nafila ce. Wani ya yi alwashi sai ya zubar da jinin sahabin manzon Allah saboda wani abu da aka yi masa. Da ya biyo su, duk an gudu shi biyo su. Dare ya yi aka ce annabi wa zai kwato wani, suka ce su biyu za su yi. Ba an sare da wani ɗan ainihin ɗan ba muhajiri, aka zo kawai da ya auna shi da kibiya mana sai same shi. Yana sallah sai jijjiga ta, ya cire ta, ya ɗora sallarsa. Sai ya ƙarasa surar da yake karatu. Ya sake auna shi da wata. Ita ma ya same shi, ya jijjiga ta, ya cire ta, ya yar. A dab da ta uku sai ya je zai tafi faɗi saboda jini. Shi ne ya taɓa ɗaya. Inda ya miƙe dama yana Sun yana kwanta kusa da shi, shi yana zaune. Da ya taɓa ƙafarsa shi ne juya ya ce, habawa ne. Jini na ɗansa gaba ɗaya ya jike shi. Ya ce, habawa ne baka da ya ce, a'a, ai in ban da ba dan na ji tsoron kada in karya tsaron manzon Allah ba. Don daga kanmu wajen su manzon Allah za a faɗa. To shi ne ya sa, amma ba dan haka ba, ba zan daina sallah ba saboda zaƙin surar da nake karatu. Sannan ya tashi wancan, dama ba wani yaƙi ne ba, ya raƙo ne shi kaɗai ya tsere. To yanzu ya za a yi ne? Fanka da za ta tsinko ba sa ba yau ka sallar juma'a sama sama za a yi ta. Sama sama za a yi ta. Fanka da za ta tsinko. Sallah ake, aka kashe shugaban ƙasa, sallah ba ta tsinke ba. Aka kashe Umar, ana cikin sallah aka kashe shi. Cikin yan sahun farkon nan ko ne kawai tsalle caka masa wuƙa, ya farka ya tsinka jini. Wani kawai ya kife shi, wancan ya kife shi, ya ɓata mutum da 10. Daga nan aka kife shi da ya fuskanci wani ya jefa masa mayafi ya kudundune shi ba zai gani ba, ya san kafin a gani za a cafke shi, sai ya yanka kansa. Saboda don ya san tabbas mutuwa zai. Ya yanka kansa. Amma iyakacin wanda suka san an yi wani abu ba su fi sahu biyar ba. Na cikin masallacin kawai sun rabe sun ce sun je Umar ya kabbara ya fara sallah, a ƙarshe sai aka ji Abdurrahman bin Auf na sallah. Su ma dai mutane daban ne. Amma ba wani ba, imani ne. Imani ne, sun yadda Allah nan gaskiya ne. Sun yadda in an mutu nan za a tashi. Sun yadda za a yi hisabi. Don haka nan kawai babu taraddi, amma an zama wani abu daban. Musulmai sai dai a titi daga sunan sunayensu. Amma a haƙiƙanin ka dube mu malam za ka ga ce kai. To don haka ba a motsi, ba a waige, ba a menene, ba ka kallon damanka, ba ka kallon hagunka, ba ka kallon gabanka. Kawai kana tsaye ne, ko da idon ka buɗe ba ka kallon abin da ke gabanka. Zuciyar ta tafi can. Siraɗi ne gabanka, menene ne gabanka, me zai taimaki addinin musulunci shine gabanka. In ta kai har Kano na zaka iya yin haka. Ta ma kana sallah kana duba abun da a hada duba agogo. Ana sallah hada duba agogo. Shi yasa aka duk wani kuran kwaci da za a iya kawowa ya ɗauke hankali ba a son sa a cikin masallaci. Ba ma ka ce ai na gani a masallaci kaza, na ga ya ce su da suka gani din meye malaman su suke faɗi. In za ka yi adalci, ka gani a Makka kaza kaza, to menene malaman Makkan suka faɗi? Ai ba abun da aka yi za ka faɗa, menene a rubuce? Su kan suna iya barin hanya. Meye malaman su suka ce? Sai kuwa kirgo maka, malam wane ya ce kaza, shugaban malamai wane ya ce kaza, shugaban malamai wane ya ce kaza, wane ne ya ce kaza, mufti kaza ya ce kaza, akan wannan abun kwarankwacin da aka sa. Ba nasu za a kalla ba, shari'a ake kallo. Saboda haka nan huwa bil iktisari sukunul jawarihi anil harakati ghairil ma'dhun biha shar'an. Wa tadabburul qalbi, da tadabburin zuciya, zuciyar ta je ta dawo akan addinin Allah, wa khushu'ihi lima yuqalu aw yuf'alu fi salati. In sirru fasiru, in jaharan fajaharu. Kala ba'du salaf, wani daga magabata na ce as-salatu, ita wannan sallah da muke, ku ji misali nan da kyau galiba ne, amma fa lillahi al-masalul a'la. Sallah kaman baiwa ce, sai dai irin misali ne na da kuma da irin da ya kamata a ba da misali. Sallah kaman baiwa ce da za a je a kai wa shugaban sarakuna, a sarakunan ma shugaban. Me zaton ka za a ba wa sarki baiwa? Fama zannuka biman yuhdi ilaihi jariya shalla, ana iya kai masa gurguwa, ana iya kai masa mai ido ɗaya, ko makauniya, ko mai yankakken hannu, ko mai gutsurariyar ƙafa, ko marar lafiya, ko mummuna. Hatta yuhdiya ilaihi jariya mai ita, a ɗauki matacciya aka yi masa. To in kai fa sallah a rushe, tamkar ka ɗauki baiwa ne ka kai wa matacciyar baiwa, ka kai wa sarki. Ka duba irin sallolin da kake yi, don wannan kai kowa ya wa kansa hisabi. Sallar da kake na kana fasaran za a karɓa, Allah fa za a kai wa sallar. Dole Allahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Fa kaifa bis salati yuhdiha al-abdu, ya sallah da bawa ke yin ta wa yataqarrabu biha ila rabbih, yana neman fa Allah ya karɓe shi da wannan sallar, kuma yayi ta ba da khushu'i ba. Wallahu tayyib la yaqbalu illa tayyib. Laysa min al-amal at-tayyib salatu la ruha fihi. Bai daga cikin aiki mai kyau sallar da babu khushu'i a cikin ta, ruhun nan khushu'i. Kama annahu laysa min al-itqi at-tayyib, bai daga cikin kyakkyawan yantawa Abdullah ruha fihi, bawan da babu rai tare da shi, a ɗauki gawa a kai wa mutum kyautar gawa. Wannan magana tana cikin Madarijus Salikina. Al'amura a taƙaice dai abin da ake magana, in ma baka gane abin da kai ake faɗi ba, to ka koma dab da malamin ka zai maka bayanin abin da ake ce masa khushu'i a sallah. Khushu'i a sallah ta inda sallar nan ita ce ƙashin baya a musulunci. Idan mutum baya da sallah bai da addini gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, bayanin da aka yi akan huɗubar nan ya nuna khushu'in nan samun ta sai an yi da gaske.
Sai an yi da gaske.
Domin abin da yake nuna cewa sai mutum ya fifita lahira akan duniya kafin ya samu wannan khushu'in.
Dole. Ba zai samu kushu'i ba dole. Farko ana son samu misali mutum samu, dole mutum sai ya kakkaɓe duniya can nan ne hankalin zai samu nutsuwa. Amma mutum yana sallah yana kallon hanya, yana tuna minti kaza zan yi wannan sallah, mutum bai shirya ba. Kuma sallah ba ta juma'a kaɗai ba, duk sallolin dole ne su zama haka. In ko ba haka ba mutum yana yin abu mara rai ana kai wa Allah, kuma ba zai ga haka ba sai gobe. Allah ka ganar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'ala al-khushu'a fi salati simatan min simatil mu'minina wa tariqan lil wusuli ila maratibil muflihin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ikhwatul Islam, فإذا علم وجوب الخشوع في الصلاة أدركنا مدى تفريطنا وتهويننا في أداء هذه الفريضة الواجبة وقلة خشوعنا في الصلاة. فإن قال قائل: وما هي مظاهر عدم خشوعنا في الصلاة؟ قلت: هذه كثيرة، منها أولا كثرة الحركات في الصلاة دون ما فائدة كتحريك الأرجل والأيدي وتسوية الملبس ومس الشعر والنظر في الساعة وفرقعة الأعصاب ونحو ذلك. وتأمل كيف قال النبي صلى الله عليه وسلم لجابر رضي الله عنه حين سأله عن مس العصا في الصلاة، فقال: واحدة، ولأن تمسك عنها خير لك من 100 ناقة كلما سود الحدق العيون، كلما سود الحدق العيون. الحديث. ثانيها الالتفات في الصلاة، وهو نوعان: حسي ومعنوي. فالحسي تقليب البصر يمينا وشمالا، وذلك هو اختلاس الذي يختلسه الشيطان من صلاة العبد، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح أخرجه البخاري من فتح والبغوي. والمعنوي هو التفات القلب عن الله لأي غرض من أغراض الدنيا والانشغال عن الصلاة. وهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمرو بن عبسة بن عتبة رضي الله عنه في فضل الوضوء والصلاة الخاشعة: فإن هو قام وصلى فحمد الله وأثنى عليه وفرغ قلبه لله انصرف من خطيئته كيوم ولدته أمه. رواه مسلم.
والخاشع والموافق من سلم من التفات البصر والفؤاد في الصلاة ولم يرفع بصره إلى السماء. ثالثا، ومن مظاهر عدم الخشوع استقبال الصلاة وتباطؤ الإمام في السلام. قال الله تعالى: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. والمعنى ثقيلة إلا على الخاشعين. رابعا، ومن مظاهره عدم نهي الصلاة عن الفحشاء والمنكر. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقيل للنبي صلى الله عليه وسلم: إن فلانا يصلي الليل كله فإذا أصبح سرق. فقال: سينهاه ما تقول، أو قال: ستمنعه صلاته. رواه أحمد والبزار صححه الألباني. خامسا، ومن مظاهر عدم الخشوع كثرة السهو فيها وقلة التدبر لما يقال أو يقرأ من القرآن فيها. ولو سألت بعضهم ماذا قرأ الإمام في المغرب والعشاء مثلا، أو ماذا قرأ هو في صلاة اليوم، لتردد في الإجابة. وليس ذلك إلا مظهرا من مظاهر الغفلة وعدم الخشوع والتدبر في الصلاة، فليحذر. سادسا، ومن أبرز مظاهر عدم الخشوع في الصلاة عدم الطمأنينة في الصلاة وسرقة شيء من أركانها أو الواجبات، كعدم الاطمئنان في الركوع أو الرفع منه أو السجود أو الجلسة بين السجدتين أو نحو ذلك. قال صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قيل: يا رسول الله، كيف يسرق صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها. رواه أحمد والحاكم وهو في صحيح الجامع. وفي الحديث الآخر: نهى رسول الله عن نقرة كنقرة الديك، وإقعاء كإقعاء الكلب، والتفات كالتفات الثعلب. رواه أحمد وهو في صحيح الترغيب. وقد يصل الأمر ببعضهم إلى مسابقة الإمام، وهذا من تلاعب الشيطان في المصلي، يعني وإلا هذا سينهى الصلاة قبل الإمام. وقد حذر رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك فقال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار؟ وعياذا بالله. A taƙaice, ƙarashin abin da ya gabata ne. Godiya dai ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya khushu'i a sallah siffa ce daga cikin siffofin mu'mini. Khushu'i a sallah alama ne daga cikin alamomin mu'minai. In kana son ka san wannan waye ne shi, ka je ka same shi a sallah. In ka gan shi a sallah, nan ne za ka fassara shi da abin da za ka fassara shi. Kuma hanya ce lil wusuli ila maratibil muflihin. Na tabbatar ba abun bautan gaskiya sai Allah waliyus salihin. Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakadan Allah. Allah ka daɗa masa tsira da aminci da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka riko da addini. A gurguje yan uwa, fa idza ulima wujubal khushu, a ƙarƙashin a bayanin da aka yi mun fahimci wajibcin khushu'i a sallah. A darakna mada tafridina, a nan in mun kwatanta sallolinmu da yadda aka ce, to kuwa za mu samu sakacinmu wa tahawunina fi ada'i hadhihi al-farida, wajen sauke wannan farilla ta khushu'i alwajibati, wa qillata khushu'ina, da ƙarancin tsoronmu fi salati a wannan sallar. Fa in qala qa'il, in mai magana ya ce, ah, wa ma hiya mazahiru a adami khushu'ina fi ina ne siffofin rashin tsoron namu? Don da dama mu da ce maka ina hujja, ina dalili, me za ka ce mana ba mu jin tsoron mu muna khushu'i? Shikenan, kada ka ce masa ba kwa kuka. Farko dai kasratul harakati fi salah, yawan motsi duna ma fa'ida, misalin motsa kafa, mutum ya haɗa kafarsa ko ya buɗe kafarsa ko ya je gaba ya dawo baya, ko motsa hannu. Yana daga cikin alaman rashin khushu'i motsa hannu a sallah. Mun ɗan yi bayanin sa baya. Wa taswiyatil malbasi, haka gyara kaya.
Mutum ya gyara rigarsa ko alkyabbarsa ko ya yafa rigarsa ko dai menene, har ka tsaya gaban Allah haka za ka tsaya gaban Allah tamkar filan nan. Shiru. Wa masu sha'ari, haka shafa gashi. Wa nazarin fi sa'a, duba agogo. Na ga wanda yake sallar nafila ana cikin sallah ya ɗauko hansa ɗinsa ya danna ya ga ƙarfe nawa ne ya dawo. Duk ana sallah. Ya duba agogo. Wa farqa'atil asbai, da jan yatsa har yayi ƙara da dai makamantansu. Wa ta'ammal kaifa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala li Jabir radiyallahu anhu hina sa'alahu an masil hasa, da ya tambaye shi gyara ƙasan gaba, sai ta ƙasan gaban mutum. Qala wahida, kai ɗaya. Inda har ya zama dole kila za ka yi sallah a irin wajen nan ka ɗauro za ka yi sallah baka aune ba, sai da za ka je sujada sai ka ga wani ƙaton dutse. Ka bauɗe ka bauɗe alƙibla, ka sa hannu ka ture shi. Ya ce to ya zan yi da wannan? Na riga na samu kaina a haka a tsakiyar sallah, tunda ba a son wani motsi sai na shari'a. Wannan kawar da dutsen ai ba shari'a ne ba. Sai ce to ka yi sau ɗaya ko kuma ka bari. Amma da za ka bari, ya ce wallahi barin ladanka ya fi ladan raƙumi 100. Raƙumi 100 wanda mallaka masa ma mutum bai da mallake shi ba. Wanda i mallakan ka ce ka san wani mutum da ya mallaki raƙumi 100, ƙilla ne suka sani. To wannan ladan da za ka samu ka haƙura ka yi sujada a irin inda ke ɗan ruwa ne, taɓo ne, me ka yi sujada haka, ya fi ma ladan raƙumi 100. Duka kowane raƙumi kuwa mai baƙaƙen ido. Wannan ka kuwa mu yanzu taɓa nan, jangwale can, i wancan, i wannan. Na biyu, alamomin rashin tsoron Allah a sallah nan, waiwaye waiwaye a sallah. Wannan waiwaye ninki biyu ne. Akwai waiwaye hissi. Idan ka san na kusa da kai ko na gaban ka ga rigar da isa, wannan babban riga sa, wannan riga kaza sa, kai waiwaye. Hissi ne wannan. In ka san na gaban ka ga irin hular da isa, kila bai da hula, ka yi waiwaye. Saboda kana kafin dai a fara sallah kana da dama ka kalli wanda ke so, amma ana kabbara sallah to ba sauran kallon wani.
Nan nan kamar yadda muke faɗa da yara ko kiyaye da za ga yaro yana ta wasa tsakanin.
Ai ai kaka kalle shi, an riga an gama. An riga an gama, ban kaka kalle shi. Sannan kuma in malaman makaranta kake magana, su malaman makaranta kaman uwa ce. Kasan uwa da ɗa wanda Allah ya ɗoro mata sauran fa. Ba hisa ma a masallaci ke ce ka a zo da yaron da bai yi hankali ba. A ƙa'ida haka take. Duk yaron da bai yi hankali ba, wanda ba za ka harare shi ko mai zauna wuri guda ɗaya ba, to ba za a zo da shi masallaci ba. Haka ƙa'idar doka take, ba dama mu canza ta. To amma malaman makaranta can masu koyar da nursery, kaga ai sallar su kamar irin sallar uwa ne. An ɗebo yara kamar guda 10 an baka. Ku zo mai jam'i, ku zo mai jam'i. Ana sallan ana menene, wata rana wani ma ya zo ya sajada gaban ka. Shi wani lokaci ai faɗa ma a kanka, wannan yana ce shi zai sujada, wannan ya ce menene, a kaure da faɗa, ya dai ka kama wannan, ka kama wannan, ka yi sallah a haka. Wannan tarbiyya ne, ba ka haɗa shi da sauran jama'a. Babin tarbiyya ne. Dole in ka je ka ga inda ake sallah a islamiyya, inda ake abun nan, wanda abun ya dame su, abun zai baka sha'awa wurin kulawa da suke yi. Hissi ma'anawi, fal hissi taqlibul basari, juya ido yaminan shimalan, kamar da nace muku. Ba waige haka ba gaba ɗaya. A'a, daman ka kalla, hagun kan ka kalla, kai waige. Huwa ikhtilasu alladhi yaktalisuhu shaitan. Shine figa da fi shaitan kan figi sallar bawa. Annabi ba amma ummuna ne ta take tambaya sai menene hukuncin waige ya Rasulullah? Ce ai wannan zara ne da shaitan ke zara daga ladan sallar bawa. Iya waige waigen ka, iya abun da ka rasa. Ƙarshen ta sallar sai ta koma mutum rabin nan da aka yi magana ko 1 bisa 10 nan da ake magana. Kai akwai wanda ma kila kafin gama sallar ta koma zero, babu komai a ciki. Kama akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Wa min a can wancan littafi ne. Wal ma'nawi Huwa iltifatul qalbi anillahi, juyawan zuciya daga Allah, li ayi gardin min agradid dunya. In ma ka tuna wurin aikin ku, ko ka tuna rikicinka tsakaninka da matarka, ko ita da kai, ko tsakaninka da makota, ko wani iyaka, ko wata gonanka, ko wata masararka, ko wata shinkafarka, ko wani mukami naku, ko wani menene naku, a sallah ka zo ka tuna shi, to ka yi waiwaye. Tun da ka baro Allah ka dawo kan mukaminka. Ka baro wurin Allah ka dawo rumfarka. Ka baro wurin Allah ka dawo kaza ɗinka. Hi isa in za ka je ka rufe rumfa gaba ɗaya. Maganan ciniki babu sai ka dawo. Wal inshigalu an salati. Wa hadha qala an-nabiy li Amr ibn Utbah radiyallahu anhu fi fadl al-wudu'i wa falala yana bashi falalan alwala, falalan sallah, falalan khushu'i. Yace fa in huwa qama, in har mutum ya haɗa wa'annan yayi tsaye wa salla fa hamidallah wa athna alaihi wa faraga qalbahu lillahi, gaba ɗaya zuciyarsa ta koma ga Allah ainihin har ƙarshe, wanda ya irin wannan sallah in sarafa min khati'atihi, ya fice daga kurakuransa ainihin ka yau mai waladatu ummu. Kamar dai yadda macijiya ko maciji ke zare jikinsa daga cikin saɓar nan zai batta. Sallar da mutum yi ta haka ya fita daga laifukansa, ya koma tamkar ran da maman shi ta haife shi. Wal khashi'u al muwaffiqu man salima min al iltifati. Mai tsoron Allah shine wanda ya kota daga waiwaye. Waiwayen ido, waiwayen zuciya ya kota daga gare su. Bai daga idonsa kuma zuwa sama. Ba kallo sama, ba kallo gaba, ba kallo dama, ba kallo hagu. Na uku daga cikin alamomin rashin khushu'i, wa min mazahiri adamil khushu'i istithqalu salati, ma'ana ganin sallar an daɗe. Hausan mutum ya dinga ganin ainihin sallar an daɗe, wannan alama ne na rashin khushu'i. Mutum lokacin da aka gama sallah ya ji daɗin an ƙare. Banda ma rashin khushu'i akwai alamar munafunci a ciki. Istithqalu salati, ganin nauyin sallah, wata batil imami, da jinkirin liman daga sallah. Wanda duk suke magana zaka ji limami kaza baya sallah shaf shaf, limami kaza ina dadewa, limami wa'annan marasa khushu'i ne. Sannan kuma a cikin nan za su samu siffan munafukai, idza qamu ila salati qamu kusala. Ana zuwa masallaci da walwala da annashuwa da murna, kuma ba a son ta kare.
Allah gafarta malam. In lalurar rashin lafiya ya kama mutum, mutum bai da lafiya a lokacin ya kasa tsayuwa fa.
Eh? Eh. Shi na iya zama. Ba an ce mutum ba zai iya sallah tsaye ba, yi a zaune. In ba zai iya yi a zaune ba, yi a kaza. Ba ka ga ko wani mai paralyze ba. Ainihin in an ce hayya ala sala ce ya sa ku kai ni masallaci. Ana baba ai kai ba da ji haka kuka ce na ji hayya ala sala. Wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, su kai shi sahu. Haka za su taho da shi, ana ja, ana ja, ko wani goyo shi. A kai shi gatan ka ka samu ƴaƴan da su dinga kai ka masallaci. Har ka mutu, in mutuwa ma ta same ka a masallaci. Tunda ciwo in ka zauna a gida ciwon zai fasa. In ba operation dole ba, amma mun samu wata mata nan ta gwada mana ita gwargwado ta gwada da Allah karɓi aikin ta ba, ba za a faɗi sunanta ba saboda kai isa mata girman kai. Aka yi mata operation, ta riƙo operation ɗin ta zo masallaci. An fafe cikinta, an mata aiki, wani aiki mai haɗari ma kuwa. Amma ta ce ba za ta fasa zuwa masallaci ba. Haka nan aka taho da ita, aka ɗauko ta aka jingina a jikin bango. Ta yi abun nan. Har na tashi ina faɗa, na riga na san ta, na san zuwanta. Na da wasu suka yi min rashin ji, na tashi na ce ba da ke nake ba. Ga wanda suka jangwalo ni can. Haka ta yi abun nan, ta gwada zazzaɓi. Ta ma zazzaɓi ya sa mutum mura. Sai ga mutum bai zo masallaci ba, mura. To wannan ya za mutum ya samu ya cika da imani har isa mu kila Allah ya taimake shi ya yi sujada ya mace. A ce baka da lafiya ka zo masallacin nan, a ce yanzu ɗin nan ka yi sujada ta biyu ta uku. Allah ce aka ce me yake da suna, ka ce gagarin ku nan. Ai kaga kaman kai ko gida ba za mu faɗi ba.
Sai mu ce kawai da Allah jama'a, inda za ku ɗan tsaya dai shikenan, ga ɗan uwan mu Allah masa cikawa. Na san da kila za a haƙura. Mu ce an yi masa wanka. Nan take ga lufafa a ji a haɗa a ƙudunduna, a yi wane ne, a yi sallah, mu ɗauki abu mu sai bayan gari. Mu je mu binne, mu yi abin da muke iya ce to sai mun zo. Mu ma Allah ba mu irin mutuwa ka. Hey, kaga irin mutuwa Hassan ana son irin ta. Allah ji kansa mai zama haka. Ya je tsakar dare ya tashi ya kira sallah wajen ƙarfe 4, ya kira sallah. Ya ɗauko tsintsiya yana shara. Da abu riƙo yana shara, yana tarawa, yana shara. Da yan fitilarsa ya take ne, fitila a hannu take ne ko a baki, ya ɓingire a kan tsintsiyar da abun sharar. Ana subhanallahi, kuzo kuzo, Hassan ya faɗi, Hassan ya faɗi. Aka ɗauka shiru, aka ce a tafi asibiti, wasu suka ce kai jama'a, dan talikin na ya mutu. Na me za mu je mu kashe kuɗi? Aka yi wa ƴan waɗanda suka san ɗan kiwon lafiya kusa suka duba suka ce gaskiya ya mutu. Ce mutuwa shi ma na alhamdulillah. Gurgudu ya mutu akan bakansa, akan aikinsa. To haka ganin an daɗe a sallah, an daɗe a sallah yana daga cikin alamar rashin khushu'i. Tabatul Imam fi salat. Qala wa innaha lakabira. Sallah babba ce illa alal khashi'in. Ba mai iya ta sai masu khushu'i. Wanda bai da khushu'i yana ga an matsa, an takura, an takura, a sauƙaƙa masa, a yi masa rai. Don Allah a gama sallar nan mutane su huta. Don Allah a saki mutane haka. Shi ya gaji. Dilala wannan Allah ya sauƙaƙe. Kuma ana ta ji haka har sunaye ake sawa limamai a cikin gari. Limamin kaza kai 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 kaza da ya shiga sallar. Ga masallaci ya su wuce masallacin su tafi can inda ake shaf-shaf su hira su. Wa min mazahirihi, daga cikin rashin khushu'i, adamu nahyi salati anil fasha. Aga ana sallah kuma bata hana alfasha ba. Sallar bata hana ta'adi ba. A masallacin ake ɗaukan takalmi, a masallacin ake ɗaukan mota, a masallacin ake satan handset, a masallacin ake ɗaukan mashin, a masallacin ake ɗauka, a masallacin ake yankan aljihu. Wannan duk wanda ina sallah ina wannan, kai babu khushu'i a sallarsa. Inda da khushu'i ba zai yi haka ba. Adamu tunda Allah na ce inna salata na anil fahsha'i wal munkar. Wa qila lin nabi inna fulana, ga kuma wani fa yusalli laila kullah, ina qiyamul layli kuma ina sata. Idan asbaha saraka. In ya koma ainihin sai abin nan. Kamar yadda za a ce maka wai an samu yan fashe sun shigo gari da asubahi aka fara gudu. Aka ce a ba wurin ku muka zo ba, sallah asubahi za mu ce ikon Allah. Sallah asubahi da wannan aiki. Sallah asubahi wannan sallah ba khushu'i a cikinta. In aka samu khushu'i tabbas za ku daina abin da kuke yi. Tunda ko kafiri ba a ci a sata masa kaya ba, kafiri a kafirce ina ruwanka da kayan shi, na ka ishe ka. Faƙala sayanhahu, in dai yana yi da gaske ne ana nan za ta hana masa mata ƙulu. Aw qala satamna'uhu salatuhu, in dai za a ci gaba da yinta da yadda ya dace to ko za ta hana masa. Na biyar daga cikin siffofin rashin khushu'i, adamu khushu'i kathratu sahwi, yawan mantuwa. Sai fala haula wala quwwata illa billah. Abin da ke samu yanzu nan ka rasa ina kake, malam ba khushu'i. Yawan yanzu nan ka rasa gaba akai ko baya, gaba akai ko baya, ba khushu'i. Wa qillatu tadabburi, da ƙarancin tadabburi lima yuqalu, ga abin da ake faɗi. Aw yaqra'u min alqur'ani fiha. Ina zaton ba limamai ne kaɗai ba. Limamai na samun limamai, amma kakan samu an rafkana a tsakanin nan ba wanda ce subhanallah sai a can wata kwana. Kaga duk gafalallu ne. Liman gafalalle, mamu gafalallu ma. Tunda menene in aka ya kamata dab da liman ina samu da ce subhanallah. To wannan shine abu na, amma ba ga duk an tattara zani ce ta tadda mu je mu. Walau sa'alta ba'dhum, da zaka tambayi wani ماذا قرأ الإمام في المغرب والعشاء. Sai dai in irin wanda ya lizimci sura ɗaya, amma duk mai canje-canje yau ya karanta wannan, wani lokaci ya karanta wancan. To an yi sallar magriba irin da Allah ce da Allah limamin yau ni na manta da asubahi mai liman ya karanta ne. To fa za a yi rikici. Eh, to wanda bai san ayan da aka karanta ba kuma me ya fahimta da ma za a kara ma kara shay wal isha masala aw madha qara'a huwa fi salati yau, ko a ce ka jero sallolin da aka yi, a raka kaza ya karanta kaza, a raka kaza ya karanta kaza, zai iya zama sa'ab. Na ƙarshe, min abrazi mazahiri adamil khushu'i, daga abun da ya fi fice wajen rashin tsoron Allah a sallar nan, adamu tumaniyati, rashin nutsuwa a sallar, da sata a sallar. Sata a sallah ba sata ne na kayo ba, satan ruku'u, satan sujada, satan nutsuwa. Tunda me, idan an yi sujada za a dawo a zauna, sannan a koma a sake wata sujada. To sata a nan sai mutum ya sujadan ƙoƙ ƙoƙ, kaga ya sace sauran. Shine satar da ake magana, muguwar sata kenan. Mutum ba zai dawo ya zauna ɗin nan ba, sujada ma ƙom ƙom, wanda ake cewa sallah ƙoton kurciya ake ce mata. A jalsa ko zama tsakanin sujada da sujada, annabi na cewa aswa'un nasi sariqa, wanda yafi mugun sata, alladhi yasraqu min salatihi. Qila ya rasulullahi kaifa yasraqu salatahu? Ya mutum zai sace sallarsa? Qala la yatimmu ruku'a, bai cika ruku'i, bai cika sujada. A wani hadisin ya zo ainihin annabi ya hana nuqura ka nuqura diki, ainihin tsinta irin tsintan zakara, shine dai Hausa suka fassara ƙoton kurciya. Cin abincin dabba za ka aka cak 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 cak. To haka na ake sallah, sallah ƙoton kurciya. Wa iqa'u ka iqa'il kalbi, da mutum ya zauna a tsakanin kafansa irin zaman kare ko mage, haka waiwaye irin waiwayen dila. Kaga dila za ka ne kalli dama, ya kalli hagu, ya kalli kaza, ya kalli wane ne haka. Dama in yi miƙe tsaye yana kallon baya, amma dama hagu na ba shi wahala, haka ne ke kallon dama da hagu. Wa kada yusalli al-amru yasilu al-amru abuna kai bi ba'dihim ila musabaqati al-imami. Akwai wanda daga kusan suna riƙe da liman, da an ce in ya san surar da aka kai ta ƙarshe ya riƙe kayan sai yana jira ko liman ɗin zai abun nan, ina motsawa ya riga shi ruku'i, ya kasa kunne, ina jira ji motsin liman miƙe tsaye. To haka suna tafiya tare har ma ya riga shi. Yanzu irin wannan sallah, annabi na cewa shin wanda suke irin wannan baya jin tsoron Allah ya canza shi ya zama wani jaki, siffarsa ko rayuwarsa ta zama jaki? Ana canza mutane sukan zama jakuna, lura ne ba a yi, amma duk malamai masana kaza in sun kalli mutum za ga a duniya ya canza ya zama jaki. Akwai wanda kan zama kare, akwai wanda kan zama biri, halittar za ga ta zoɓe. Gashi na tafiya a kafafunsa, amma ka kalle shi da ke ce kai, wani ya zama kamar wani biri. To akwai ayyukan da suke mai da mutum haka, akwai ayyukan kan mai da mutum tamkar alade, akwai ayyukan da ke mai da mutum tamkar jaki. To a galabiya wanda ke ruku'u da liman da sujada da liman, kafin ya mutu sai ya zama jaki jaki haka, siffarsa irin siffan jaki, ba gashin ne irin na jaki ba, kan dai ya zoɓe ya zama tamkar wani jaki jaki. Allah ka taimake mu matsare sallolinmu. اللهم وفقنا للهدى وعافنا من البلوى. اللهم اجعلنا من الذين هم على صلاتهم دائمون، ومن الذين هم على صلاتهم يحافظون، ومن الذين هم في صلاتهم خاشعون. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب